Abubuwa guda biyu shi yake sanyawa mace ta sha azumi na lalura, ko kuma mu ce guda huɗu, biyu suna komawa asali, biyu kuma suna komawa baɗini.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na tambayoyin azumi. Tambayoyin azumi shiri ne wanda akan aiko da tambaya, Sheikh Mal Zayyat yakan amsa su. A yau tambayar tamu ta farko tana cewa idan mace ta samu shan azumi na larura ta mata, za ta sake ɗaukar wata niyyar, sabuwar niyya ce, ko kuma za ta ɗora ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Abubuwa guda biyu shi yake sanyawa mace ta sha azumi na lalura, ko kuma mu ce guda huɗu, biyu suna komawa asali, biyu kuma suna komawa baɗini. Wanda suke komawa asali shine idan mace tana jinin al'ada ba za ta yi azumi ba, haka nan idan tana yin jini na biki wanda ake ce mai nifasi ba za ta yi ba. So idan ta sha azumi saboda biki ko nifasi, to dama already ta riga ta yi niyyarta, za ta ci gaba da ɗora azuminta ne kamar yadda ta saba. Sannan su kuma biyun da suke na zahiri su ne kamar ciki da kuma wato shayarwa, ita ma tana iya sabbaba. To dukkansu idan sun sha wa'innan azumin gaba ɗayansu ramuwa ne a kansu. Za kuma su ciyar da abinci daidai abincin da za su ci a rana ko a gida. Idan a fafata ake ci, to a fafatan nan za a ciyar. Idan kuma ana cin basmati, to basmati za a ciyar. Salamu alaikum.
Abinda tambayar ta kunsa, wai manufa zan sake ɗaukar wata niyyar azumin ko kuma a kurin zan ɗora ne?
Ai ba za ta sake ɗaukan sabon niyyar azumi ba, dama ta riga ta yi niyya tun a farko. Duba da hadisin da ke nuna cewa babu azumi ga wanda bai yi niyya ba. Idan ta yi tsarkin da rana, to kaga gobe da daddare ko za ta yi niyyarta, za ta ci gaba da azuminta. Hakanan idan ta yi tsarkin a cikin dare kafin alfijir ya keto, za ta saba niyya ta yi azuminta.
Wannan kuma tambayar take cewa wanda yake ciwon haƙori, kuma a ciwon haƙorin nan nasa ana sa magani, to ya azumin nasa, ya karye ne ko kuma?
To wanda yake ciwon haƙori, ciwon kunne da kuma ciwon ido, dukkansu in aka sa musu magani suna jin alamun maganin a cikin maƙogwaro. Amma wannan baya nuna cewa ya karya azumi. Don haka azuminsu yana nan daram, sai dai in sun ci wani abu ko sun sha wani abu.
Wannan kuma tambayar take cewa shan magani don kan mace ta yi jini da kuma shan magani don kar ta ɗau ciki lokacin da kamar za ta je aikin hajji, ya hukuncin su yake?
Wato za ta je umara ta azumi. Ya halatta mace ta sha, ta yi allura don kar jini ya zo mata in za ta je ta yi umara a cikin azumi ko kuma don gudanar da ibada na azumi. Ya halatta, duba da me? Akwai hadisi a cikin Abi Abdurrazzaq wanda Ibn Umar ya ce ya kasance mata suna sanya magani domin tsayar da jinin al'ada saboda gudanar da ibadu. Wannan an yi babu laifi. Duk da dai wani lokaci muna cewa likitoci idan sun yi bayani akwai cutarwa a ciki shikenan, in sun ce da cutarwa to zai zamo ba za a yi ba, sai ya zama makaruhi ne.
To wannan kuma tambayar tana cewa mace mai family planning idan jini ya rikice mata, ya azumin ta yake kasancewa?
To mace mai family planning, dukan wace mace tana wato tana son jinin al'ada kuma ba ta so, domin idan ba ta al'ada ba za ta haihu ba. Abin da yake faruwa shine ana rikita mahaifan ne, ko a sa mata zafi ko a sa mata sanyi, sai ya zamo tana wato ta kasa riƙe wannan wato sperm cell da ake cewa na namiji da na mace idan sun haɗu, sai ya zamo wato ba a samu ɗaukar ciki ba. To idan jinin ya rikice, abin da za ta kalla idan kwanakin al'ada ne, jinin al'ada ne, idan kwanakin al'ada ne duk da ba ta al'ada in ta yi wannan, in ya rikice za ta ɗauke shi a matsayin kawai jini wanda yake jinin cuta ba jinin al'ada ba, za ta gudanar da azuminta.
Ya kuma hukuncin wanda ana bin shi azumi bai rama ba har kuma na bana ya zo ya riske shi?
Wannan sakaci ne yayi, sakaci yayi kuma wannan wanda ba a so. Saboda idan ana bin ka bashi yanzu, kamar yadda wata baiwa Allah ta zo take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da dai a ce mahaifiyata yanzu ana bin ta bashi zan iya biya mata, ana bin ta bakance kai na azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da ana bin mahaifiyarki bashi za ki biya? Ta ce eh zan biya. Annabi ya ce haƙƙin bashin Allah shine mafi cancanta a biya, ba bashin da yake na wasu ba ma. Na Allah shine farkon wanda ya kamata a biya.